Barkamu da sake saduwa da ku. Kuma lokaci yayi wanda ya kamata mu fito mu faɗa maka mu gaskiya cewa ba lalai ba ne muna ringa ɓoye illoli, musamman laifukan yaranmu. Maudu'in da za mu tattauna, illolin wato ɓoye laifukan yara, musamman da mu iyaye mata muke yi. Za mu duba da dama yaran za su yi ta yin ba daidai ba, sabida ana ganin idan aka faɗa ma mahaifinsu zai iya zane su ko zai iya masu wani hukunci wanda zai sa su tsorata kada su irin aikata wannan irin laifukan. To mu alamu ganin tausayi ko soyayya zai isa mai ta ɓoyewa, ba za mu fito mu faɗi ma mahaifin ba, balle sani. Yana iya kaiwa sai ya kai wani irin mataki wanda shi uban ba zai iya tarya ba, ke ma uwar kuma tafi ƙarfinki ko ya fi ƙarfinki. Wasu irin illoli muke ma 'ya'yanmu? Shin muka iya kiran wannan tausayi ne ko soyayya ko wani abu ne daban? Duba da cewa Allah subhanahu wataala da ya ba mu wa'annan 'ya'ya amana, ya ba mu su a hannunmu, kuma sai ya tambaye mu akan kiwon da ya ba mu. Lokaci yayi, kamar yadda na ce, mu fito mu tsayu da gaske akan nunar mu da 'ya'yanmu illar abin da suke yi, kuma idan suka yi ba daidai ba mu faɗi ma magabatansu domin su hukunta su. Suna dai Nazifa Idris Linki, nake farin cikin kasancewa tare da ku a kullum a kodayaushe a cikin wannan shiri na Mata a Dangare, wanda kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau ma na yi daku kuma na samu na ƙara samun manyan baƙi kamar da kullum muke kawo muku, wanda za mu tattauna da su dangane da abin da ya shafi wannan irin illolin ɓoye laifi da iyaye mata suke yi ba tare da bayyana ma iyayensu maza ba. Kamar kullum, insha Allahu, manyan baƙin da na samu halartar su, ina tare da Mrs. Esther Hezekiah, matan wato tsohon sanata na jihar Plateau, wadda kullum a koda yaushe idan muka gayyace ta takan yi ƙoƙari domin ta zo ta ba da irin nata gudunmuwa, duba da cewa mace ce wadda take kare hakkin matasa don ganin cewa sun samu ci gaba da samun rayuwa ingantacce. Ranki shi daɗe, barkamu da kasancewa tare da ke.
Barkanmu da warhaka.
Uwa ce dai kamar kullum, amma kullum ganin ta muke ba ta tsufa saboda kyakkyawan ƙudurinta akan matasa da kuma mata. Mune miki fatan alkhairi. A tare da mun kuma har ila yau baƙinmu na gaba shine Imam wato Hamza bin Ridwan. Imam wanda yake tsaye ne domin tabbatar da cewa an samu ci gaba kuma an samu tallafawa wato da yara ƙanana da mata dangane da abin da ya shafi wato maganar kare hakkinsu da kuma ba su ilimi wanda ya dace. Muna alfaharin kasancewa tare da kai, Imam, barka da kasancewa.
Yawa, barkanku.
To masu kallon mu, kun dai ji manyan bakin mu da za mu tattauna wannan muhimmiyar batu wadda ita damu muku ya shafe mu. Kuɗin tsiba yau muna dawowa. To barkamu da dawa masu kallon mu, kun dai ji yadda muka faɗi maudu'in, kuma insha Allahu iyaye suke a cikin gida, iyaye suke a idan jama'a, iyaye ne masu kima, masu mutunci, wadda za mu tattauna wannan batutuwa, batu ce wadda yake faruwa da ni da ke mun san gaskiyar maganar. Akwai wani ɗan ma yana da tsoro, Allah ya shi da halittar tsoro. Idan kika ce in baka bari ba zan faɗa wa babanka, to insha Allahu ba zai bari ba. Dan akwai irin wannan abu wanda mu kullum muna tare da su, muna rayuwa da su, su kuma iyayensu akwai lokaci zuwa lokaci wanda za ki ga ba su tare da su. To wannan idan da ba su gani kowane lokaci, wani ɗan yakan sarara, yakan ji shakkan wannan idan. Wani ɗan kuma ba ma sai kin kai ga cewa za ki faɗi ma babansa ba, shi da kanshi ma zai ma kansa karatun ta natsu, ya natsu ko ta natsu. Ina amfanin ɓoye illoli na yara wadda ba ke kaɗai kika haifi wannan ɗan ba, ba ke kaɗai kika haifi wannan 'yar ba, dole da ke da ubanta kuka haifu, kuma nauyin tarbiyya ya rataye ne akan ku gaba ɗaya. To menene na ɓoyewa sai har laifin ya zamanto babba ko ya fi ƙarfinki? Ranki shi daɗe, barka da kasancewa.
Yawwa.
Kin dai ji kuma wannan laifin kamar ya fi dogara akan mu. Illa muna ma 'ya'yanmu illa ba mu sani ba, saboda wannan ana iya kiranta so ne, uwa ta dinga ɓoye laifin ɗanta, ba za ta faɗa wa mahaifin ba.
Sai in ya kai wani matsayi sannan ko a kira shi a wani irin hali wadda ba zai so ya tsinci kanshi ba, wurin nan da in aka kira shi a wuri ta kai na jin kunya inda ta fita cikin gida. To me yasa tun matsalan tana ƙanana, tana yar ƙarama, ba za mu na ringa gaya ma mahaifan ba? Shin me zaki ce dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i?
To, na gode da wannan tambaya. Tambaya ce wadda ya damu kowane gida. Wato idan mutum ya aure, namiji yana son ya haɗa gida, ya samo budurwa da ya aura, ana shirin kafa gida, ana roƙon Allah kuma ya ba da ɗa. Idan aka haifi ɗan nan, hakki ya rataya a wuyanmu iyaye tabbata cewa yaran nan sun girma a cikin tsoron Allah, sun kuma natsu, sun yi tarbiyya kamar yadda jama'a take buƙata. A tarbiyyar da yaro abu ne mai wuya, ba abu ne mai sauƙi ba. Za ka ga idan yaro ya tashi kana son shi, baka son ma ko kuda ya taba shi. Kana son inda za ka yi mishi komi ma ka yi mishi a rayuwa, tun ba ga mu iyaye mata ba. Nikan ga maza kamar ba sa jin haka, amma mu yanda muke son yaran nan ba ma son mu ga sun wahala. To a cikin tasowa haka ɗin nan muna ba ma son wani abu ya same su, mukan kauce da yin wa'yansu abubuwa da yawa. Kamar yadda kika faɗa, soyayya ne yake kawo haka. Sai ki ga yaro ya yi laifi, muka ce za mu gaya ma babanka. To idan yaro ya ji ka ce za ka gaya ma baba fa, ko me yake ya daina, domin ya san baba daga ya zo nashi bulala ne kawai, zazzane shi. So yaro sai ki ga ya daina. Amma mu iyaye ƙauna ne yake kawo haka. Amma za mu yi haƙuri mu danne wannan ƙaunan, mu yi training ɗin shi, domin idan ba mu yi training ɗin shi ba, to duniya za ta ƙi shi. Idan muka nuna muna son yaro sosai, ba mu yi mishi tarbiyya ba, duniya za ta ƙi shi. Duniya za su ƙi shi yaya? Domin tun da baya da tarbiyya, abin da a so shi ne zai yi, abin da ake gudu shi ne zai yi. Idan baka tsauta mishi ka nuna mishi ga irin abokanan da zaka na bi, idan abokanai suka shigo gida sai ka zauna ka tace abokanan. Zai yi mishi zafi in kika ce kar ya bi wannan, ya bi wannan, amma dole ne a hore su. Idan baka yi horon nan ba, nan gaba nan gaba kana ganin yana bin abokanai, wasu ma barayi zai bi, saboda yana son ya ga yadda suke yin abubuwa, suna jin daɗin riƙe karata ba yadda ake riƙewa ana zuƙa, abu yana musu kyau, ko kuma suna ko kuma suna riƙe da bindiga suna harbi, su ce, "A bari ni ma in bi in je in ga yadda ake harbi."
Masu shaye-shaye. San illansa ba.
To abu ne mara kyau. Ya kamata mu sa hankali akan abokanan da yaranmu suke bi, mu kuma kula, mu tabbata cewa duk abin da su, ko suna bacci da yawa ne ma, mu sa ido.
Peer groups.
Idan ba sa son zuwa makaranta, mu sa ido.
Ba sa son zuwa masallaci.
Ba sa son zuwa masallaci, ba sa son zuwa ibada, gaba ɗaya ba su son wani abu game da shi sai abin nan handset. Handset ɗin nan ma ya kamata a rage, don abubuwan da suke koya a cikin handset ba abin da kake koya musu a gida ba ne. Abubuwan da suke koya ba ƙananan abubuwa ba ne. So wani lokaci ma handset ɗin iyaye ba su son ma a ba su handset ɗin, ba wai baka son su ba ne, domin a koya musu akwai wasu abubuwan da ba za a ba yara ba sai sun kai wani lokaci. Muna da kuɗin, mun san muna da kuɗin, amma waɗansu abubuwan in ka ba su kuɗi har yayi yawa, sai su koyi shan su cocaine, shan abubuwa da baka ma taɓa tunani za su sha ba, baka taɓa tunani za su gane ba. Saboda haka ya kamata mu sa ido duk abubuwan da yaranmu suke yi. Idan muka ga cewa yaro ya yi laifi, mu gaya mu baban nan da nan. Kada mu bari mu ci, ha, bari riƙa rufewa, bari riƙa. Idan kana rufewa, to zai zo ya zamana cewa ya kai wani wurin da ba za ka iya yin komi ba.
Allah ya kyauta, Allah ya ba mu
Kuma a rayuwa ya kamata mu yi ƙoƙari mu hori yara, kada mu rufe ido. Daga yaro fa ya shiga secondary school, to an shiga shekarun da zai fara halaye.
Adolescent.
Yawwa, zai ta ɗaukan halayen da baka taɓa tunani ba.
Abin da baka sani ba, yaro ya sani. Abin da kake gani kana ɓoye masa, a shekara 10 ya sani. So in ma sha'anin namiji da mace ne, a koya musu da wuri su san illar abun na yi da wuri. Idan baka koya musu ba, za su koya a waje. Idan kuma sun koya a waje, ba za ka iya hana su ba, domin ba kai musu magana ba, baka koya musu ba.
Baka san da
So horon yaro, kar ka ɓoye a ke mace ke kaɗai. Dole namiji kuna yi tare. Dole in ya san kuna yi tare, to zai ji tsoro. Amma idan ya san kullum mama na ɓoyewa, kullum ya laifi sai ki zo ki ɓoye, ba so ba ne, so ne amma ba so ba, domin nan gaba za ki ga abin da ba kya so.
Muna godiya ƙwarai da gaske. To, bari mu koma gurin shi Imam Hamza. Da akwai abin da wasu mazaje suke yi idan suka dawo gida kuma su ga 'ya'yansu ba. Wasu saboda wai sun dawo sun je aiki sun gaji, ba sa bibiyan 'ya'yansu. Wasu idan suka ga 'ya'yan da wani kaya, ba sa bibiya su tambaye su. Wasu idan suka ga 'ya'yan rayuwansu ya canza a haka ɗin baya damun, sai su ce ai uwarsu tana nan, uwar ce ta kamata ta yi, ko in ta yi magana sai ce ba ɗanki ba ne ke ya kamata ki kula da shi. Shin wani irin rawa ya kamata a ce su ma iyaye maza suna takawa domin gano abin ko da ba a gaya musu ba?
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم ألهمنا الثواب وجنبنا الأخطاء، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Lallai hakika wajibi ne iyaye maza da mata su zamo sun haɗa kai, sun an samu fahimta da haɗin gwiwa domin rainon 'ya'ya da tarbiyyarsu. Ta wannan hanya ce wato 'ya'ya suke tashi da cikakken tarbiyya, sannan kuma rayuwarsu take tsafta, kuma su zamo waɗanda za su gaji wato manyan gobe, ko ma'ana su zamo manyan gobe, ko in ce jagorori ga al'ummar gobe. Lallai kamar yadda madam ta faɗa cewa iyaye mata sukan ɓoye wato laifin 'ya'yansu saboda tausayi ko ƙauna, gudun in sun faɗa ma iyaye maza sun san yaro ba zai sha ta daɗi ba. To hakika mata su sani wannan ba ƙauna ba ce, ƙauna ce a rashin ƙauna, kamar yadda madam ta faɗa.
Ko kuma ƙauna ce a rashin sani.
Ƙauna ce a cikin rashin sani. Wajibi ki riƙi mijinki a matsayin mai taimaka miki don tarbiyyar 'ya'yanki. Kuma ita tarbiyya aba ce mai faɗi, wato kamar faranti ne, ko in ce kamar matankaɗi ne, ko kuma in ce kamar jinka ne. Wato duk iya ƙoƙarinki fagen tarbiyya, sai dai ki tallabi iya ɓangarenki da inda za ki hannunki zai iya riƙewa.
Ba za ka iya yin duka ba.
Ba za ki iya cicciɓa duka ba.
To bari mu ɗan je mu ɗan tsahirta mu dawo.
Sai da haɗin kan wato shi mai gidanki.
To insha Allah, masu kallon, bari mu dan je mu dan tsahirta, in muka da insha Allah shi Imam Hamza in Allah da zai dora daga inda muka tsaya. Muna dawowa. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Za mu kuma ba da dama insha Allah domin a dora. Muna farin cikin kasance tare da mu da kuke a kullum a koda yaushe. Muna fatan Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. Kada ku manta, saƙonin da kuke tura yana da fa'ida ƙwarai da gaske, kuma muna jin daɗin su. Saboda haka a ci gaba kuma a dora insha Allah. Barkamu da dawowa.
Yawa sanga.
To kamar yadda kake bayani, bari mu baka dama domin ka ida yi.
To abinda nake faɗa ɗin, sannan wato ko da ana samun haka, ma'ana ita uwa tana ɓoye laifin 'ya'ya gudun kada 'ya'ya su fuskanci hukunci mai tsanani daga mahaifinsu, kai kuma matsayinka na mahaifi, ko da ba a gaya maka ba, to ka zama kana lura, kana bincika, kana ƙoƙarin sanin kai kawon 'ya'yanka da abokan hulɗarsu da kuma al'amuransu, da yadda suke gudana, da yadda suke yini, da yadda suke kwana, ko bacci suke yi, a riƙa wato sa ido da sanin ya suke wannan bacci. Musamman zamanin yau da ya zama za ka ga ƙaramin yaro da waya, tunda zamani ne da Allah ya kawo mu, iyaye na ganin shi ne gata. Yaro ɗan shekara 7, shekara 10 za a sai masa waya ta ban mamaki. A wayan nan kuma komi akwai a ciki.
To lokacin da ya kamata a yi bacci ba lallai suna baccin ba. To idan iyaye na sa ido, kai uba matuƙar kana bibiya kana sa ido, to akwai abin da ma matsalar 'ya'yanka ba ka jiran har wani sai ya gaya maka, kai da kanka ka gane. To amma lallai uwa ta sani ba hikima ba ce, ba ƙauna ba ce ta ɓoye laifin 'ya'yanta ga miji gudun kar su fuskanci hukunci mai tsanani daga gare shi.
Wani lokaci Mrs. Esther akan ce idan mata, iyaye mata suka faɗi wa namiji cewa ga abin da ɗansu yake ko ƴarsu ke, sukan hayayyako su ma ita matan kaca-kaca akan cewa dan me kike zaune tare da su, me aikinki? Ba aikinki ba ne ki sa musu ido, ki kula da su, ki ba su tarbiyya? Me yasa ne kike gaya mun? Wasu matan sun ce yana ɗaya daga cikin abin da ke hana su faɗi wa mazaje cewa gashi, madadin su yi ma 'ya'yan faɗa sai su dawo su ci mutuncin matar, musamman ma a gaban 'ya'yan. Ai ke kika sa musu ido, daman zaman gidan kike. Ya ke duba irin wannan al'amari da wasu mazan ke yi, dan ba za a ce duka ba.
Eh, ba duka ba. Akwai wa'yansu wa'anda sun san abin da suke yi. Akwai wa'yansu kuma suka ɗebo zafi daga waje, sai kullum sun iya hucewa akan mata.
Ko kuma suna da matsala da matan.
Suna da matsala, ko ma yana so ya saki matar.
Kwarai da gaske.
Yana so ya ƙara wata sosai, ya nemi wani dalili ya kai ya ce ya yaro ma ya yi kama da gidanku, gidanku barayi ne, gidanku duk wannan halin babanki.
Ai a gidanku akwai masu shaye-shaye, a gaban kuma ɗan.
Yawwa, a wurin zai tsaya ya wanke ta, ya gaya mata abin da babu. Kuma yaron ya tashi ba me uwa za ta faɗa kuma da ji.
Ba zai saurari uwar ba, kuma tarbiyyar a ce ita ce ta ɓata.
Ba zai saurara ba ma, kuma ba zai taimaka ba ma. Ya duba kamar yadda na ga miki da yana dai tunanin wani abu a zuciyar shi ne mara kyau. Amma idan hankalinsa na kwance, za ki ga komi nashi daban. Yakan daure wani lokaci ya yi gyaran, amma wani lokaci in yana fushi da ita sai ya lafta ma uwar. Ya samu hanyar da zai zagi uwar, ya samu inda zai biya wanke hali. Ba hali ne mai kyau ba, domin yaron nan tun ba ga maza ba ma sun fi koyan halin uba. Kin ga duk yaro da kika gani a waje, kin ga hoton iyayen. Idan yaro na fada na zagi na kila uban na dukan uwar a gida, so ya ga fada, ya ga rashin kwanciyar hankali. So in ya fita waje shi ma haka zai riƙa abubuwan shi. Za ki ji yana zagi. In na ji waɗansu yara suna zagi, ina mamaki kalamin bakinsu, irin ubanka bura uba ka ci, kaman ba mutane shege barawo.
Ashar.
To yadda kake ce mishi barawon nan ko zai zama barawo, don bakin iyaye na da kaifi, na da ƙarfi. Ba za ka ce ma yaro barawo, shege, ji idanun shi kamar sabon barawo, goben kuma zai biye sata, zai zama barawon kuma ya dame ka. Iyaye mu yi haƙuri, mu daina tsine ma yara, mu daina zagin su, komin zafi, komin ɓacin rai. Maimakon ka ce shege dan iska, haka za ka lalace, ce mishi Allah ya maka albarka.
Allah ya shirye
Ka juye wannan zafin nan, ka sa mishi albarka fiye da yadda ake zato. Amma ba in ka laya ka la'antar da shi, haka zai la'anta a gabanka. Haka zaka ga yana abubuwan da ka faɗa ba da wasa ba. So mata mu yi haƙuri, iyaye maza mu daina tsine ma yara, mu daina zagin su. Tare muka haifi yaran nan. In sun yi kyau gaba za mu ji daɗi, in ba su yi kyau ba haka za mu wahala. Domin wasu yaran sun girma ba sa kula da iyayen ma. Wasu yaran in sun tafi sun tafi kenan, ba su masa inda iyayen suke ba. To yana amfani ka haifi yaro ka duba shi yana ƙarami, ya girma kuma ba zai duba ka ba. Ai abin juyi juyi ne. So bisa ga halin da muke yi, ba kyau iyaye maza mu yi haƙuri.
In aka gaya musu laifi su juyo su hantari iyaye.
Yawa, komin zafin, komin zafi ka danne. In kuka shiga ɗaki kai da mai ɗakinka, sai ka gaya mata duk abin da kake so. Amma a gaban yaro bai yi kyau ba ana zagin yara, domin yadda ka zage su, abin da za su yi ta yi a waje kenan. Shi yasa kana ji wani lokaci sai a ce ba a koya maka, baka da tarbiyya gidanku.
Lack of daga wani gida ka fito.
Yawwa, a ce yayi kama da uban.
Gidanku ba manya ne.
Yayi kama da uban, yayi kama da uwa. Haka halin uban yake, ba ku gan shi ba kullum aiki shi, kullum yana police station ana kama uban. To haka yaran ma za su bi su shiga yin abubuwan da bai dace ba. So mu yi haƙuri idan rai ya ɓaci, komin zafi rai, namiji namiji ne, ko ba haka ba? An san maza da dauriya. Shi yasa Allah ya sa ku kan gida, shi yasa Allah ya sa ku ku zamana masu haƙuri.
A san mu da haƙuri, amma an san mata da ƙananan maganganu ko ba namiji aka sani da ƙananan maganganu ba. So in ka zama mai ƙananan maganganu, zai zama da damuwa.
Gaskiya. So tare da yawa a Malam Hamza, akan alakanta cewa kamar da na faɗi, mata sukan so su ba ku dama domin ku shigo ku yi tsawa a cikin gida, duba da abin da ke faru, musamman idan aka samu irin gida wanda ba mace guda take cikin gidan, ko iya wannan yaran babu uwarsu a raye ko uwarsu ta fita. Yana da matukan wani sarƙaƙiya wadda mata suke fuskanta. Namijin bai cika ba ta attention ba, duba da cewa zai ga kamar ko wani abu ne, ko kiyayya ne, ko tana kishi ma da ba uwar, musamman wadda iyayensu ba su raye, har da uwa ba ta raye, kin addabi mata 'ya'yanta a gaba. Wani irin illa kake ganin irin waɗannan abubuwan ke janyowa a cikin zamantakewa, musamman gurin tarbiyyar 'ya'ya, har sai ta sa ido, duk abin da ya faru ya faru, ka je ka ansa kira a gaban hukuma?
Wato da farko dai hakika mata sai sun sa tsoron Allah matuƙa, musamman game da riƙe 'ya'ya waɗanda ba su suka haifa ba. Da yawan matsaloli in dai a wannan ɓangaren ne, to ya fi fitowa daga ɓangaren mata. Akwai wacce ita in dai ɗa ba ita ta haifa ba, to ta sa mishi ido ko ta tsawata masa ko ta yi tattalinsa ko ta ɗora shi a hanya ya rayu cikin tsafta, ya tashi da cikakken tarbiyya, to gaskiya tana sallamawa, ma'ana tana tsame hannunta. Kuma wannan ƙarancin tunani ne, domin duk mutumin da Allah ya bashi basira da tunani da hangen nesa, to ai bayan nashi ma har wanda ke gefen nashi yana jawo shi. Saboda yau idan ka ji kan ɗan wani, ka ɗora ɗan wani akan hanya, ya rayu cikin tsafta, ya tashi cikin tarbiyya, to ko da ba kai manaka ba, Allah da kanshi yana yin maka, yana taya ka yin manaka. Ko kuma wani daban Allah ya ikonsa, wato wani daban kuma ya tarbiyyanci naka. Kuma shi ɗa, wato galibi ɗan adam ba shi ke cin gajiyan ɗansa da ya haifa ba, sai dai ya ci gajiyan wani ɗan, kai kuma ɗanka wani ya ci gajiyansa. Kusan wannan shine abin da yake wato faruwa a rayuwa, wanda galibi abin da yake a rayuwa kenan. To shi yasa ashe wato fahimta ce da kuma tunani ne da hangen nesa ne ya zama mutum na da ƙoƙarin ya jawo nashi ba sai wato ya jawo na saura ba sai nashi kaɗai ba.
Baka ganin cewa Mallam, baka ganin
Na'am.
Eh, bayan ƙoƙarinta da yi, duba da cewa ko da ɗa naka ne, wani lokacin sai fa ka haɗa da kai ƙaran gurin uban. Kuma mukan yi wani magana mu mata, sai a ce idan faɗa ba naka ba ne, ko hannunka zaka toya ka bashi, baya jin ka masa gwaninta.
Sosai.
Wasu 'ya'yan sukan kangare a rashin iyayensu a gida, shi kuma uban babu dama a faɗa mashi balle ya tsawatar, kamar yadda na faɗa maka kenan.
Na'am.
Shin wa'annan irin iyaye maza wanda suke da irin wannan tsari, wani irin tsari ya kamata su canza? Na dai ji ka ce mu ji tsoron Allah, wanda dama kullum akan ta yake ce sa muke zama aure. Allah ne ya ce mu yi aure, ko ba haka bane?
Haka dai.
To amma shi namijin da baya son a tsawatar ma da yara, shi kuma wani irin namiji ne? Kuma shi din ba wai yana zama da su din ba ne.
Wato tabbas ɗin ana samu. Da farko dai ita mace ta zama wannan tsoron Allah ya yi tasiri a zuciyarta, don abin da za ta yi ta riƙa yin shi don neman yardan Allah, ta tarbiyyanci 'ya'yan da ko da ba nata ba, kuma ta nemi ladan haka ɗin a wurin Allah. In har ta yi haka, to za ta samu sauƙi da sassauci a zuciyarta, ko da shi mai gidanta baya gani. Sannan kuma su maza lalle a wannan ɓangare wajibi su zama suna da haƙuri da kai zuciya nesa. So da yawa iyaye maza suna da zargi ko kuma hangen kaman ba a kyauta ba ko ba a kyautawa, musamman ga macen da take riƙe da 'ya'yan da ba ita ta haifa ba. Duk yadda za ta kai da kyautata musu, shi wannan miji gani yake kamar ba da gaske take yi ba, ko kuma wani ma zai riƙa tunanin kamar na yaudara take yi, ko kuma a kila a gefe ma wasu na ziga shi cewa ai ta ne musu kaza, ta ne musu kaza, kuma zai hau kai zai zauna, saboda kawai abin da zuciyar shi za ta bashi, a ai tun da dama ba ita ta haife su ba, ai mai sauƙi ne ta yi musu haka.
To kuma alhalin ba hakan ba ne.
Ko kin cika zafi. Kin cika zafi, ba a riƙe yara da zafi haka nan.
Eh, ko kaza.
Ki ringa sassautawa. Kuma yaran suna faji a kunnen su. To ba uban ba ne ake kai ƙara, to uban ya ce kin cika zafi kuma ya kwakware ki a gaban su. To wani fa'ida ki da shi? Kaga dole dole da sa ido.
Dole haka.
Sosai.
To shi yasa sannan dangane da furta lafuzza tsakanin, wato tsakanin mutum da matarsa, wajibi ka riƙa kauce idan 'ya'ya a koda yaushe.
Tauna.
Duk lokacin da za ku samu saɓani da matarka, kar ka taɓa yadda 'ya'yanka su fahimci halinku, kar ka taɓa yadda da haka.
Ranki shi daɗe, mun kuma dawowa.
Mm.
Akwai wanda ake cewa wai ɗan goyo kamar ƙanin mutuwarka ne, musamman ga mai gida wanda bai da fahimta.
Mm. Okay. Mm.
Akwai 'ya'yan goyo kamar yadda na ma dakta, shi malam tambaya cewa za ki ga namijin shi kullum yana supporting 'ya'yan ne.
Okay.
Kuna ta gaya mishi, ka fa lura fa, ni fa na ga kamar fa abu kaza, ka lura fa, sai ice to na ji. In ta fita sai i kira yaran, kin san yara wasu da ƙarya, ba haka ba ne, kaza kaza ne. Sai i zo a gaban 'ya'yan ya ci mata mutunci ya kuma ƙaryata ta. Ko ke ne gobe zaki kuma?
Mm. Za ka
Kuma to ya zaka yi in dai ba za ka ƙara faɗi ba? Shin ya ya kamata mace ta yi in dai akwai mata da dama da suke kallon mu suna cikin irin wannan yanayin?
Mm.
Burinmu shine a tabbatar da cewa an samu ingantaccen al'umma, zamantakewa ta gyaru. Wani irin mataki ya kamata ga matan da suka tsinci kansu a cikin wannan? Akwai wanda su 'ya'yan cikinsu ne, amma baban ya janye su gaba ɗaya daga jikin uwar.
Mm. Mm.
Shi ike gaya ma yaran, mamanku ba ta da hali, mamanku tana kaza, mamanku muguwa ce. Gaba ɗaya ya yi dominating cikin rayuwar 'ya'yan, su zamanto ko me za ta yi she is against her, ita ma 'ya'yan da against the mother.
Mm.
To ta yaya za a yi irin wannan? Ya ya kamata irin waɗannan matan su zamto a cikin, saboda mata da yawa suna cikin irin wannan tashin hankali.
Mm. Abin da za su yi, su ci gaba da duba yaran nan kamar su suka haifa.
Ba su jin maganar nasu?
Abin yana da wahala, amma dole ne, abin da za a yi kenan.
Eh, kinkimu wasu irin hikima ya kamata su zo a matsayin ku na tsohon tsofaffin hannu kafin mu shigo da namu.
Yawwa. A shi yasa na ce abin yana da wahala.
Yana da wahala.
Yana da wahala. In ba ka kai zuciyarka ka rungumi Allah, ka sa tsoron Allah a zuciyan, ko tuwo ba za ka ba su ci ba. Domin kai ma za ka tattara hannunka, mai gidan ma ba za ka kula da shi ba. Yaran ma ba, domin an ɓata maka rai.
Yana kawo breaking home.
Yes, amma abin da za mu yi, mu yi komi saboda Allah. Mu yi komi da tsoron Allah. Domin in ba kin kai zuciyanki ga Allah ba fa, kin tsaya can ba, ba abin da za ki iya yi.
Gaskiya.
Domin mutuna akwai gobe kiyama fa. Duk abin da kai gobe za a shar'anta ka.
Ƙwarai.
So ki tuna da wannan yaran Allah amana ne Allah ya baki. Ba naki ba ne. Duk abin da mijin yake ki kau da ido. Domin yaran nan gobe in sun girma su za su duba ki. In baki musu mai kyau ba, gobe ba za su kula da ke ba. Gaskiyan kenan. Ba su da wani gida sai gidan nan. Gidan ubansu ne, kuma dole ne su zauna a wurin. Dole ki yi haƙuri ki duba su. Dole ki sa tsoron Ubangiji, ki san amana, kayan amana yana da wuyan riƙo. Ko an da ke ki a kai, dole ki yi haƙuri.
Akwai irin To momi, kamar da fatan yan uwana mata kun dai ji wannan shawara kuma kun ɗora kai.
Mm. Mm. Mm.
Ni a nawa, kafin in miƙa zuwa ga shi Malam Hamza, ce zan faɗi muku cewa duk abin da mutum zai yi ya koma ga Allah, kamar yadda momi ta ce.
Mm. Mm.
A duk tsanani insha Allah akwai sauƙi a tattare da shi.
Sosai, sosai.
Kuma duk abin da ya fi ƙarfinki, idan kika koma ga Allah, to insha Allah za ki samu mafita.
Mm. Sosai.
Mafitan nan ba tare da ɓata lokaci ba, amma sai kin jajirce, kin yi tsaye ƙwarai da gaske, kin koma ga Allah.
Mm.
Zan ba ku wani tarihi kaɗan, amma bari mu ɗan je mu tsahirta, muna dawowa masu kallon mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa, mun dawo kuma a gaba ta ƙarshe. A nan ne za mu tattara mu dudduba abubuwan da muka tattauna kuma ba mu junan mu shawara. Har wa yau muna maraba lale da saƙonin da kuke turo mana da shi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah bar tsakanin zumunci tsakanin mu da ku masu kallon mu. Allahumma amin. Kun dai ji maudu'in da muke tattauna, illolin wato ɓoye laifi.
Wanda iyaye mata suke yi da kuma irin halin da su ma iyaye matan suke fuskanta a cikin tarbiyya ɗin, domin akwai matsanancin hali da wasu suke fuskanta, rashin samun goyon bayan mazajen ko ɗan wani matsala da ke faruwa tsakanin mata da miji yakan sa tarbiyyar mata zamanto ta yi wahala. Ko da 'ya'yan sun yi wani abu mara kyau, sai kaga babu yadda za ka yi kai magana. Malamai, barkanmu da dawowa.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan shawarar da kuke ba da kuma ƙarin haske da kuke ma al'umma. Allah ya sakanta ma kowa da alkhairi.
Amin.
To kamar da na ce, zan ba ku dan wani gajeruwar tarihi wanda abu ne wanda ya faru da wata aminiyata, ba wai nesa ba, kusa kusa da kusa. Ita mace ce irin jaruma, irin masu faɗa, irin in suka ga abu bakin su baya shiru. To sai Allah ya yi zamanta ba wai ita kaɗai ba ne, tana zaune da yar uwa da suka shigo tare, amma ita yar uwar ba mai magana ba ce. Mace ce wadda ita take da irin shiru ɗin nan, irin shirin da baya haifar da alkhairi sai rashin sa. To ita kuma wadda idan ta ga yanzu tsinken nan ya kamata a kauda shi, ba nan ne wurin zaman ba, ta yi magana. Ita kuma bata damu da ko 'ya'yanta da ko 'ya'yan shi ba. To amma ita kullum ko da ball, ka kalli irin ƙwallo a tsakiyar gida, zai iya kiro yaran makwabta su zo, su 'ya'yan 'yar uwar zamanta kenan, su ta buga ball, su ta buga ball, su ta buga ball, har ya kai ga cewa shi wannan yaron waɗanda suke shigowa har suka koya masa yadda ake wayan wani abu shi bombe, yadda ake satan kuɗi ta net, da kuma yadda ake yin wasu irin miyagun ayyuka, wanda ya kai ga cewa ga har da su irin kayan amfanin gidan, ashe har yaron yana ɗaukewa yana fita da shi. A sanda ta fara magana sai a ce to ai in ma mota ne, in ya fasa gilashi ko gurin ƙwallo ne, ai za a biya. Gida ne na uban shi, babu wacce ta isa ta hana shi wannan yaron yin abin da yake so. In takaita muku zance malamai, yaron nan sai da ije i gagarumin abin da aka zo, ita karan kanta uwar ta kasa zama, uban ma kuma ya rasa ta ina ya aka yi, domin yadda uwar take shiru haka zaki ga ɗan a su kwane, shi ma ba mai magana ba ne. To ita wannan da take magana ɗin, aka ce ta matsa mai, ta hana yaran ma gaba ɗaya walwala. Gida dai ba nata ba ne, gida dai na uban 'ya'ya ne, bai kamata a ringa takura musu ba. Shi ma da kanshi yakan mata faɗa, ya ce ta cika hayaniya, in kina magana ma makwabta suna ji, neighbors suna ji. Ya ta mata, wai shin ke kaɗai ke gidan nan? Ke kaɗai kike gidan ga? Sai ta janye jikinta, ta daina ma wa'ancan. Dama 'ya'yanta mafi yawanci mata ne, shine namiji a can ɗakin babba. Kin ga dole ka bar magajin gida yadda yake so. To amma in takaita muku zance, yanzu gidan ko kare baya kwankwasawa tunda ya rungumi wannan bala'in, suka gama idansu da uwar da uban, wanda in aka ce maka in ka sa hannu ya cizo ba zai yi ba. To irin illolin da muke faɗi kenan.
Sosai sosai.
Irin illolin ne kuma irin haka akwai su dubunnai a cikin al'umma.
Sosai.
Akwai wani namijin sai ya zama namiji ne a gida, amma matan ta fi shi action, matan ta fi shi basira. Maza sun fita neman abinci, sun dawo, an kashe wannan kuɗin, an yi wannan ɗawainiyar, an yi wannan, duk hidimar su shine ta ya za a yi su kyautata mana. To ina kuma namiji zai sa ido ƙuri yana kallon movement ɗin duka yara? Sai dole mace ta taimaka mishi, ta taya shi wurin wannan aikin, saboda shi ya fita ne nemo abin da za su samu rufin asiri da su da 'ya'yan. Duk wahalan da yake yi fa guda nawa zai ci? Amma duk kusan wahalan namiji akan iyalansa ne yake karewa. To amma in ka samu namiji mai jin gutsuri tsoma, sai ya hana shi yin abin da ya kamata ya dace. Yana da kyau lokacin da ya kamata ta ce kaza kaza ɗin nan ya hankalta, to bai hankalta ba sai da ya kawo. Yanzu gaba ɗaya yaran neighbors ɗin da na nesa duk babu wanda yake zuwa, amma ya zo a ƙurarren lokaci tunda an gurɓata wannan yaron.
Sosai.
Kin sai yanzu abin ya zama kamar jiki, sai an ta yi, an ta yi, ana fa kula, ana kuma yanzu ana tsoro ne.
Sosai. Sosai.
To tunda yanzu har gurin aikinsa an canza masa, an yi kaza, an yi kaza, amma ya suka tabbatar me son abin ka fa ya fi ka wayo.
Sosai.
Kuma yaron nan ya girma, sanda zai dan sulale ya iya komawa ya je wannan abin, yaushe za su sani?
Ba za ka sani ba.
To dan me isa ba a saurara, musamman matan da take ba da kula ga iyaye? Wani irin shawarwari zaka ba su don gani da lokaci ya tafi?
To lallai wato su iyaye mata har kullum kar su gaji, su jajirce, su kuma ci gaba, su ɗori akan ƙoƙarinsu, Su kuma ƙara ƙaimi, domin waɗannan 'ya'ya Allah ya ɗora amanan su ne a hannunsu su iyayensu. Saboda haka duk cin kashi da mace za ta fuskanta ga miji, musamman ga 'ya'yan da ba ita ta haifa ba da shi, to kar ta ce ta ja baya, kuma kar ta ce ta haƙura, kuma kar ta ce ta rungume hannu. Sannan kuma shi miji wajibi ne ya taimaki matarsa game da tarbiyyar 'ya'ya. Shin 'ya'yan da ya haifa da ita ko 'ya'yan da ya haifa da wata, a haɗa hannu. Wannan shine zai bayu zuwa ga samar da al'umma ta gari wacce za ta ceci ƙasa nan gaba, kuma su zamo abin koyi, abin alfahari ga al'umma duka baki ɗaya.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma da aka yi domin su suna ji.
Amin.
Duba da cewa lokaci ba a hannun mu take ba, bar mu dan karanto sakonnin masu kallon mu kafin in zo gare ki a Mrs. Esther, insha Allah.
Na'am.
Wannan mai sako na gaba ya ce, "Salam, dan Allah ya ake gane," oke, ta ce, "Salam, dan Allah waya ake gane mayaudara irin mazan da kayi yaudara da ke yin," nake ga da kayin yaudara, hausanta da yake ta rubuta. Sako daga Khadija Muhammad Yahaya. Khadija, dan Allah in zaki tura sako wani karo, ki yi ƙoƙari ki sa adireshin ki. Kaji, kun ji wannan saƙon na farko. Sai sako na gaba ta ce, ya ce, "Assalamu alaikum shirin mata. Maza suna yaudara, amma mata ne masu mugun yaudara, dalilin son duniya ga mata da kuma ruwan, wato ruwan ido." Mami, mun yarda da wannan kuwa?
Cewa mata sun fi.
Wai mata sun fi mugun, ba ma fa yaudaran kawai, mugun yaudara. Sai da ya sa mata wata flura. Kin ga ni wannan din kamar da saura, ni ban ji shi haka nan ba. Wannan ya ce, "Salam, sako daga Kebi Kaftan, muna jin daɗin wannan maudu'i da kuke yi. Ku ja kunnen mata, matan zamani da muke ciki, domin maza na cikin mawuyacin hali a yau. Wassalam." Ai kullum muna faɗi.
Kullum muna faɗa.
Kebi, kullum muna cewa mata a mu ringa yin haƙuri, mu ringa tattalin abin da mazaje suka kawo mana saboda yanayin da ake ciki, mu yi haƙuri.
Sosai. Kawo.
Wani abin ma idan ka ga namiji zai je ƙaro, kana da shi, sai ka ce, "A mai gida, ai na shekaran jiya nan na rage, zan yi amfani da wannan." Kaga wannan kuɗin da ya kamata a ƙaro ko a yi almubazzaranci da shi ta wani gefen, sai a ajiye ta saboda a matsalan ko kar ta kwana, musamman rashin lafiya irin wannan waida da muke ciki da sauran wasu ƙananan damuwa, sai mu taimaka ma wannan.
Sosai.
Wannan kuma ta ce, "Salam malamai, sako daga Umar Lafai, Niger State. Game da batun yaudara tsakankanin mace da namiji, duk ƙarancin tarbiyya ke jawo haka. Mata da maza duk su ji tsoron Allah, domin yaudara cuta ne. Wani idan ya yafe, wani ba zai yafe ba, wani ba zai yafe ba, wato ba zai yafe sakawa ba." Ya ce, "Na gode, a tashi lafiya." Wato wani ba zai yafe ba. Mami, kin gane yaren aiko?
Na gane, na gane.
Saboda idan wani ya ji tsoron Allah, wani ba zai bari ba.
Wani ba zai ja.
Wannan kuma ya ce, "Ina so ku sani soyayya," ya ce, "ina son ku san soyayya, menene ma soyayya nake ga amne kinkin kafin ku yi maganan yaudara.
Sosai.
Wasu na son juna bisa ga sha'awa, to wa sha'awar ganin ido da kuma son zuciya ya ɗauka." Ya ce, "Sako daga Taraba." Wani sako daga Taraba kenan. Ya ce, "Yaudara 50% maza, 50% maza."
Wasu mata.
Momi, ya kika ji wannan labarin? Haka din ne?
50-50 ke.
Labarin to, inda kun bani zan ce 50-50 ya gaskiya ne.
Kai, ni ko momi, inda zaki bani sai in ce kamar fa maza sun fi sheƙa mu.
Mata ma suna yi. Mata suna yarda su ƙwace abin hannun mazaje.
Ya ce wannan zai zaɓo, ya ce, "Salamu alaikum." Ya ce, "Akwai wata mace wacce ta yaudare ni da sutura.
Beautiful.
Sai ran da na je gidansu na tarar da tana aiki, na gaishe ta, ina tambayar ta na zo wurin wance ne, ta ce ai ni ce.
Kenan.
To don Allah idan za ku turo mana da sako, kamar yadda nake faɗi, akwai saƙonni da dama wanda a nan zan dasa aya da dama. Ga sako mai mahimmanci ne, amma ba mu san daga wani jiha aka turo mana ba, ba mu kuma san mai ita ba, amma za mu dakata a haka. Don Allah a kula, a lura, ana ringa turo mana da saƙonnai da kuma adireshi da kuma jihar da muka zo. Mai wannan ta ƙarshen da yake faɗi, maza ma momi suna yi, su aro jibgegiyar mota, su je wurin mai wanki su ƙure mai starch.
50-50 yayi. A'a.
Momi, ina gaya miki, in suka zo suka zuba wani turare, ko da na irin masu kacen-kacen ɗin nan ne, an haɗa musu mai mai ɗin nan, tana wani kamshi tun daga cikin mota, su ishe ka. Kuma yana iya yiwuwa ya dan samu dan kuɗin mansa ɗin nan, ɗan 20,000 ranar ya zuba mota.
Yawwa.
Kana kashe mana, yana ai ba damuwa, ni ina son sanyi. Kuma duk wallahi duk bula ce.
Yawwa.
To shin shi da izo yayi shi ba mai yaudarin mu ne? Mun baki ga ba kya ganin cewa su sun fi jan mata saboda irin raunin da muke da shi? Mace fa in ta ce tana son ka, ko baka da kuɗi, takan yadda. Kafin dai wai in ba wa Malam Hamza ne, wai dai mu dan ɗana kaɗan.
Yawwa. Kin san an ce wa in bera na da da dama na da wari.
Sata da dama ma da wari. Eh.
Mata masu son kayan duniya. Haba, kamar yadda wani ya faɗa ya ce rashin tarbiyya ne.
Eh.
Yawanci rashin tarbiyya ne. Yawanci kuma mata kwaɗayin kayan duniya. Ana so a ɗaura wando, a sa weave-on, a sa ta wig. Kin san yanzu akwai har na 1 million.
Eh, ni wata ma da na ganta shekaran jiya tana faman kici-kici da kasance a ni me ke faruwa ne haka, tana faman shashafe shi.
Akwai na miliyan 1. Yawwa.
Ta ce wai wallahi 300 ta take shafewa. Na ce 300, na ce jalin wata.
Yawwa. Wasu 1 million. So dukkanmu muna yi 50-50 ne.
Wai human hair ko ya ake kiran?
Yaudara Yawa, human hair.
Eh.
Yaudaran nan duka ana yi ba a zamanin nan, ba zan ba wa maza laifi kaɗai ba.
A ai da mun wai muka ce dai su sun fi yi akan mata.
Mata Su sun fi
An fi fa yaudaran mata, ke ga suna samun har da mental problem.
Mata har hauka suke yi.
Sai ana kai su rehab center. Allah.
Za ki je akwai wata da mai
Ai namiji in ya kwance kwance ya gaya miki "I love you" so ɗaya, wallahi ya gaya ma wata ta so 30.
Sosai, ya gaya ma watan gaya miki.
Ni fa a wannan karan fa ina nan bayan mu, amma dai Da rubu ba wa Malam Hamza dama.
Wata tsabar so.
Kai me zaka ce dangane da abin da ya shafi yaudara da maza?
Sai na ji
To, abin da zan ce ni, hakika duka ana yin yaudara.
Duka gaskiya.
Maza da mata.
Amma waye fi? Ni shi kawai abin da nake so in ji kenan.
Amma
Waye fi?
ni a fahimta ta, mata sun fi yaudara.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Me yasa? Saboda su mata, kin ga maza iya yaudaran suka tsaya, mata ko hal algushin suna yi. Domin
Algus, wato akwai ciko.
To, bakar mace kafin rana ta faɗi za ta zama fara.
Ta zama baturiya.
Akwai makeup da ake yi, me ake ce mishi?
Ko mai ma da za a shafa.
Duka wannan mayamaye da ake shafawa.
A rudi maza.
Yawa, a ruɗi maza ko a cuci maza
cuci maza.
A cuci maza.
ake cewa. Sannan kuma haka dai duka kowane ɓangare haka ake cushe-cushe da ƙare-ƙare da shafe-shafe.
Amma ni fa ina da ja. Ni fa ina da ja.
Shi ko namiji bai isa yi wannan ba don ko ya yi ma za a gane.
Ina da ja. A'a, kana ina ne namiji zai je ya yi aron kayan lefe, ya je a yi aron akwatuna, a zo a dawo.
To ai shi wannan Iya yaudaran ya tsaya, su kuma har algushin suna yi.
Duk yaudara ne.
Kin ga iya nasu ya ɗoru.
Malam, irin wannan yaudaran fa shi ke kawai ake sulala maza.
Nasu ya ɗoru.
Wallahi tallahi, namiji ya gama yaudara ka, ya kai ka ka zaɓi gidan da kake so ka zauna, ila gidansu ma wallahi da kira ka har haɗa ake biyar kuɗin haya, amma kai ya je sai da ya kai ka ka je ka darje ka zaɓa.
Bayan yaudara kuma akwai algushu. Kuma Kuma zance mafi zance na gaskiya, duk macen da kika ga namiji ya yaudare ta, to makwaɗaiciya ce.
Ka ga
Sosai.
Amma duk namijin da mace ta yaudare shi, mara tsoron Allah ce.
Akwai son kayan.
Malam, akwai wanda bai san daɗi?
Babu.
Babu. To amma kuma
A to, na wani magana yau shi an nuna maka wannan komai wajihan fa.
To
Lahiya lau.
Duk da haka nan ai mutum ya nemi zaɓin Allah.
Babu mushkila.
An je an ce miki 50-50 ne. Abin 50 maza na yi, mata na yi.
Wato ni a fahimta ta
Mami, ni fa
Ba mutum ba
na mata ya kai 60 ko zuwa da biyar.
No, maza.
Maza suke da 45.
A bar su duka 50-50.
Eh, ni dai abin da na sani, maganar nan gaskiya, mu muna iya ɗaukan 30 a adalci.
Ana yi. Ah,
To fa.
Maza mun ba su 70.
Ina hajiya.
Mami, ban so ki tsaya tsakiya ba.
Na tsaya tsakiya gaskiya.
Ai kamar yadda na ce miki, su maza yaudara suke yi.
Mami, yanzu muka gama magana cewa Mu daina kware ba juna baya.
Su kuma mata yaudara haɗi da algusu. To kin ga suna su ya ɗoru.
Masu kallon mu, shi dai amsar na bar muku, ina nan ina jiran ku, za mu dora daga inda muka tsaya.
Duka duka iya abin da za mu iya gabatar muku da shi kenan a cikin wannan shiri. Ga mun kwaso abin kuma ta yi daɗi, amma iya inda za mu tsaya kenan. Da fatan wanda aka yi domin su sun sani. Allah ya ba mu ikon tarbiyyatar da 'ya'yanmu kuma ya sa musu albarka, ya iya mana, ya sa mu wanye da duniya lafiya, ya sa mu alfahari da su duniya mu da lahira, ko ba mu raye Allah ya sa mu bar waladin saliha. Allahumma amin. Duka duka iya abin da za mu gabatar kamar da na ce, godiya ta musamman gwamnati suka mai hidima gurin naɗa wannan shiri, Mr. Bright tare da Mr. Suleiman da kuma sauran ma'aikata baki ɗaya, da Zifa Idris Lanki da na shirya kana na gabatar da shi da ke muku sunan faɗa alkhairi. Ku tarbe mu a gobe insha Allah ko kuma mako mai zuwa. Sai an jima.